Budurwar Bilal Bila ta fasa kwai da G-Fresh. Wata yarinya ta yi kace-kace da 'yan Arewa kan 30 Days Rant Challenge. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine a halin yanzu fa cakwakiya ta ɓalle a masana'antar TikTok bayan da Kano Star Material hantsi leƙa gidan kowa ya dirka zuwa cikin faifan live bidiyon Armani, budurwar Bilal Bila. Shi dai G-Fresh Kano Star Material kowa ya san shi, shine kasur gumi wanda yake gumama maganganu da kuma gumama rikici da za ta tashi, inda a cikin wani faifan live bidiyon da ya je ya samu yarinya karama inda ya ta mata wasu maganganun da ba su dace ba. To anan ne ma fa aka ƙara gane cewa lalle wannan yarinya ba wai yarinya karama bace kamar yadda mutane suke tsammani. Lalle wannan Armanin wasu sun ce ma ai bazawara ce. Da sauran wasu maganganu ne da abubuwan da suka ta faruwa wanda a halin yanzu ana can ana ta rikici a masana'antar TikTok ɗin. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idon ku yadda abubuwan suka wakana tsakanin G-Fresh da budurwar Bilal Bila. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Yanzu kin ce da baba ku da baba sun yi magana kuma sun ƙyale ku kuna hayya hayya a santan marki.
A'a, ai yanzu aka fara magana, ka gane?
To kuna ta magana, ku kuma kuna ta magana, ku kuma ta gefen
Ai ni ma irin naka zan yi dai sati ɗaya, sati biyu, sai dai a zo a ga an je.
Yawwa.
Hajiya.
Kada su iyaye suna can suna magana kuma kuma ke ma
DJ Abba ma ya shigo. DJ Abba ma ya shigo. DJ Abba yake kowa. Shi zai zo ma ya buga mana DJ.
Nace kada iyaye suna can sun yi magana suna magana, ku kuma kuna nan yana magane kike ma.
A'a, ba dai ya ka san ba zai taɓa yiwa ba.
To ku kula dai da Allah saboda
gado ne, gadon ka na ɗauko ko ma meye kai ne.
Sabon salo kaza da fitsarin kwanci. Gaskiya
ne kai ma da 'yan madaba ta ci kuɗin anko na so a yi. To 'yan madaba ta ci kuɗin anko, sai na gane cewar kai 'yan madaba ba za ta yi zaman auren nan ba ko an yi.
Ai wallahi da ka ɗauko 'yan madabu.
Wallahi da na ɗauko 'yan madaba da tuni yanzu an yi yaji ya fi so 60.
Ai wallahi tuni an maka yaji. Tuni.
Shi in baya son ki da auren sai ki nemi wani wanda kuka za ku daidaita sai ki aure shi. In kuma yana son ki da auren, saboda ku mata na san ba ku fiye son mata ba su fiye son mu muke yanzu ni da na yi auren matan, wallahi tallahi matan da na ajiye na auri guda ɗaya ko in kika ga yawan su ko akwai wanda ma wata ma ji take gaban ta tsinke min zarmalulun ta gudu da yi bari in gaya muku. Amma kuma na zo na kame kaina, na zo na yi aure na mai kyau a gefe ko to haka shi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine wata yarinya ta yi kaca-kaca da 'yan Arewa kan 30 Days Rant Challenge da aka gudanar tsakanin 'yan kudu maso gabashin Najeriya. Lalle a halin yanzu dai 'yan kudancin Najeriya sun yi wani challenge a kwanakin baya, ko kuma mu ce kwana 30 da suka gabata, inda har aka yi ta maganganu cewa 'yan Arewa ba su shiga cikin wannan challenge ɗin ba da sauran abubuwan da ke faruwa dai, wanda hakan ne fa ya jawo mutane da dama in ka fito a arewacin Najeriya kai challenge ɗin ma zagin ka za a yi. Wanda fa daga bisani ne fa aka fara cece kuce kan wannan lamari, inda a halin yanzu mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su, sai da kuma an samu wata budurwa da ta fito bainan nasi inda ta yi kace-kace da 'yan arewan kan irin munanan ɗabi'u da ake nunawa, ba a nuna abin da ya dace a nuna masa muhimmanci. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum mutanen arewacin Najeriya. Ni ce mai suna Queen Natali. Ƙwarai kuwa. Game da abubuwan da ke tafiya a cikin TikTok na 30 Days Ranting Challenge, na ga yawancin ku kun yi shiru, ba wanda ya fito ya magana. Ana tsoro a yi magana, amma yan kudu duk sun ɗaga sun fara magana. Sai ku ce ba kwa shan wahala ko kuma ba kwa ji a jikinku. Mu kuwa nan muke ji, kuma sai mun fito sai mun yi magana. Dole sai mun faɗa. Abubuwa a Najeriya ba ta zama da dai. Tana faruwa kuma idan yana kallo, mu kuma ba za mu ja da baya ba. A tarugun 200 kama a cusa a hanci, a tafar ko zafi ba ta yi a cikin abinci. Wallahi Indomie katan ƙara kuɗi take yi. Kai ni na da kwana ma da cin Indomie ma na gagara ma in tuna wallahi. Spaghetti ƙwaya ɗaya dai a cikin gida dai mutum ɗayan ya tashi zai cinye. Ba ta da auki, ba ta cika tukunya. Muna shan wahala mu mutanen arewacin Najeriya, mu muke shan wahala. A cikin Najeriya da arewa a bar mu a da ana dafa abinci ba nama ba kifi a ciki, amma ana ci a ƙoshi.
To yanzu da ba nama ma ba a ci, ba a ci ma, ba a mako shi a gida. 3 square meal ya zama 1 square meal, 1 square meal din ma ana raba ta. Ballatana mu da ana ake aihuwa a gidanmu da yawa, muna tara yara ne a gida kamar wani awaki. Dan Allah fito ayi magana, dan Allah fito ayi magana. Dube ni, kalla ido na, ba kallo take ba matan da da kyau, da gilashi nake amfani. Maganin ciwon ido ta ƙara kuɗi, na gagara ma na shiga cikin asibiti saboda ina tsoron kuɗin da likita zai samu wai in siya. Na gagara. In zan fita daga nan zuwa Taku inda zan je ni, sai na taka rabi kafin tsaye da mai acaɓa in hau. Haba, dan Allah mu fito mu yi magana. Tsoron me muke ji? Gwamnati ne, Najeriya ce, kuma mu ne Najeriya. In ban fito mu yi magana ba, su waye za su yi magana? Mun faɗa kuma a tura, a tura ta yi gaba, a tura ta yi gaba, saboda ba daɗi muke ji ba, wallahi ba daɗi. Daga garau garau a gida sai kuka, kuka ba nama a ciki, ba kifi a ciki, kukan ma bata samu kayan haɗi mai kyau ba. Haba, dan Allah jama'a, ku fito ku yi magana mana. Me ne in an fito yi magana? 30 days rant ne kuma yanzu muka fara, kuma sai mun yi ta in Allah ya yarda. Wallahi fushi nake yi, kai gabaki ɗaya ma a burkice nake. Kawai da nace da bare kawai dan kwantar da tamfana saboda ciwon idon nan kaɗai ma ya ishe ni. Abin ₦10 da yanzu aka sami ta abin ₦100. Wallahi tallahi, wake ma da ƙyar ake samu a ci, ballatana ma shinkafa. Duk shinkafa da nake ci sai da dutse, duk dutsuna ne a cikin shinkafa. Ban taɓa cin foreign ba tun da Tinubu ya hau kan mulkin nan. Wallahi Allah ya isa mu, Allah ya isa mu. Mu kuma mun barka da Allah, amma kuma he mun yi magana, sai mun yi magana. Dan Allah ku dan tura min post ɗin nan ya dan yi tafi nesa, a samu su ma su gani. Wallahi su gani, ba daɗi muke ji ba. Ido yayi ja, yunwa ko ina. Yanzu ana maganar Ramadan, za a yi sallah, amma cikin zuwa ma a samu rago a siya, in dai ba ku haɗa kuɗi ba, ku kanku ƙwaya 10 ba za ku iya siya ƙwaya ɗaya ba. Wallahi Allah ya rufa asiri a Najeriya. Mu dai ba mu yi vote ba, amma mun tura mu ga an yi vote ɗin, bata kawo arziki ba. Kuma Allah ya isa mu, kuma mun barka da Allah. A da dai ina yawan yin live, kullum ina kan live, ina sauka ina kan live, ina sauka ina ƙara hawo, saboda akwai wuta 24/7. Amma yanzu ba wuta, ba wuta. An sace mana wayan kan transformer, an tafi da shi. Ana buƙata mu kawo 2 million. Abin da 2,000 ma a cikin gida ma da ƙyar ake samu ma a ci abinci da shi. Ni dai ga nan ban da power bank, dan barayi sun shigo sun ɗauke mana power bank. Allah dai abun godiya tunda kamar su ɗauke wayan ma sun tafi da shi ba. Kai, ƙarshen ta ma wanda ma suka sace din ma suna amfani da layin ma a waje. To yanzu za a zo a yi maganar miye ne? Wai me za a gaya mana a cikin Najeriya da mu ba mu gani ba? Kusan wata 3 a unguwarmu da ba wuta, ba wuta. An gagara daga 2 million a cikin anguwa dai a ba ma yan NEPA su gyara mana wuta ko su kawo mana wata sabar wannan. Haba, haba jama'a, haba, dan Allah mu lura mana. Haba dai.